Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau na fara bidiyo akan yadda za ka zama profitable trader, yadda za ka fara trading cryptocurrency, spot trading, future trading, hanyoyin da za ka zo ka fara. Abu na farko da za ka fara a matsayinka na sabon crypto trader, ana buƙatar ka shiga Play Store ɗinka. Za ka shiga Play Store, ka fara searching Bybit. Za ka yi searching Bybit, za ka ɗauko ta, ga ta nan. In ka ganta da wannan tambarin, ita ce Bybit. Za ka ɗauko ta, ka jira ta buɗe. Za ka jira ta buɗe. A yau karatun da za mu yi, za mu yi karatu ne akan yadda ake buɗe Bybit, a yi KYC. Za mu dinga bi daki-daki da strategy. Strategy guda ɗaya ne muke amfani da shi a SMC a crypto, shine Smart Money Concept. Zan yi karatu a kai daki-daki yadda kowa zai fahimta yadda ya kamata. Ga shi nan ta gama downloading, za mu shiga. Za mu shiga Bybit. Ga shi nan mun shigo cikin Bybit ɗinmu, ta gama loading. Nan gurin, ɗan gurin nan na sama, wannan ɗan gurin da na ɗan yi arrow a kai, to nan ne inda za ka taɓa ka ɗaura sabon account. Misali, yanzu ka shigo ba ka da account ai. Idan kana da account already, ka taɓa buɗe shi, shine login ɗin nan. Amma tun da kai sabo ne, wannan shine wanda za ka yi amfani da shi a matsayinka na sabo wanda ya zo ya buɗe account ɗin shi ya fara trading. Ka buɗe, ka shigo, za ka danna sign in ɗin nan. Za ka danna location, ana nufin location garin da kake, ƙasar da kake. Yauwa, za ka shigo ka yi searching Nigeria. Za ka yi searching Nigeria, ga shi nan ta fito, create account. Za ka danna a nan gurin, ga shi nan da ya shigo da kai. Nan gurin za ka danna lambar wayarka ko email. Zan shawarce ka ka buɗe da email ɗinka saboda shi ne ka ɗau hanyar fara KYC tun daga nan. Ka shigo, zan danna in buɗe da email ɗina. Wannan email ɗina ne na danna. Za su ba mu damar muyi captcha. Wannan captcha ɗin za ka jawo wannan ɗan abun da kake gani, za ka daidaita shi. Za su dinga baka captcha kala kala. Za su baka captcha kala kala. To ni wannan gashi nan sun caccanza mun, wannan zan yi amfani. Za ka jawo shi ka daidaita inda ragowar abun shi yake. Gashi nan alamun yayi. Mun gama, yayi kenan. Za a turo mana message a cikin email ɗinmu. Za mu duba cikin email ɗinmu. An turo mana message. Idan an turo mana message a cikin email ɗinmu, sai muyi copy mu je muyi pasting ɗin shi. Gashi nan an turo mun. Za ka yi copy ka je ka yi pasting ɗin shi a cikin wurin. Gashi nan yana tafiya. Create a passkey yana da muhimmanci ka bi daki-daki ka yi creating passkey, ka wuce ka yi verification, ka yi komai da komai. Domin KYC da komai ka gama shi a lokacin da ka buɗe account ɗinka. Kafin ka fara a ce yau gashi ka shigo za ka yi P2P. Yau za mu yi karatu akan yadda za mu buɗe muyi verification kafin muyi bidiyo akan P2P. Ka yi subscribe ɗin wannan channel domin ka dinga samun sani cewa mun ɗaura bidiyo. Idan mun ɗaura bidiyo ka sani, ka zo ka kalla kyauta ba tare da ka yi wani abun ba. Wani wajen sai ka biya za a koya maka crypto ɗin nan, amma mu mun zaɓi muyi bidiyo kyauta domin ku amfana. Gashi nan ya shigo da ni. Verify my identity. Idan kana buƙatar ka yi verifying account ɗinka ya zama standard, ka danna verify my identity ɗin nan. A matsayin kana beginner ya kamata a ce ka yi verification ɗin nan, KYC komai ka yi ka gama. Ka gani, ni yanzu zan yi amfani da BVN ɗita. Tsakanin biyun nan za ka yi amfani da guda ɗaya.
Zan yi amfani da BVN ɗina. Zan yi amfani da BVN ɗina. Da shi zan yi amfani na verify. In jira ya buɗe. Yauwa, idan ya buɗe, za ka danna BVN ɗinka. Za ka iya yi da katin ɗan ƙasa ka ɗauki hoton shi, amma BVN shi ya fi. Ni da BVN nake yi. Za ka ɗauki hoto. Za a baka damar ka ɗauki hoto. Idan an baka dama ka yi hoto, ka jira hoton ya shiga ya ɗaura, sai ka danna next. Gashi nan assignment na new buy, ya kamata a ce ka yi verification kafin ka shigo. To wannan shine yadda ake buɗewa a shiga a verification ɗin. Verification ɗin na faɗa muku, bari in ƙara maimaita muku. Idan ka shigo, ana buƙatar BVN ɗinka ne. BVN ko kuma NIN ɗinka. BVN ko kuma NIN ɗinka. Bari mu gwada amfani da NIN. Tunda BVN ɗina ya ƙi, zan je in yi copying NIN ɗina, in zo in yi pasting ɗin shi. Ka saka NIN ɗinka. Nan ma ana buƙatar kai hoto ba hula, ba face mask. Iya kai kanka za ka tsaya kai hoto. Ka bi command ɗin da suke baka a wajen hoton nan, ka bi da abubuwan da suke faɗa. Hoto ya yi. Za mu jira ya buɗe. Idan ya buɗe, mu tabbatar da verification ɗinmu ya yi. Next. Assignment in progress. Gashi nan yana tafiya. Gashi nan identity verify. Ka gani, wannan na zama standard kenan. An yi min verify. An yi min verified. Yauwa, channel ɗina an yi verified ɗin shi. Wannan kuma duk wani competition nasu ba shi ya kawo ni ba. Ba competition ne ya kawo ni ba. Na zo ne na yi trading, na juya na ƙware a trading, na iya crypto. Ba wai wani abun nan nasu ba. To wannan shine yadda ake buɗe Bybit. Idan wannan ne farkon shigowarka na channel ɗin nan, yau na fara bidiyo akan crypto. Za ka iya danna mun comment akan ra'ayinka a kai da kuma abin da ya shige ma duhu, duk zan amsa maka in sha Allahu. Bissalam.